Ba. Shi yasa na ga maka mahi yawan mutanen da ke magana akan Marafa ba su ma san shi ba. Abun da yasa ga Marafa ya yi tsaye a APC yanzu, ya ce ya yi tsaye, jira yake a kira shi sulhu, a ce ya zo ya haƙuri, za a bashi kaza, za a bashi kaza, kila za a bashi sanata ko wata kujera ko me, sai ya ayyana ya yi reverse. Wanda wannan shi ba abu ba ne. Kana nan mutumin ga zo, babu irin abun da ba a gama da Abdulaziz Yari ba na ɓaci. Ban taɓa ganin mutum ɗan siyasa duniya wanda ya adda haƙuri ba irin Abdulaziz Yari. Babu abun da ba a gaya mishi ba a wancan lokaci, amma ya yi haƙuri, ya yi tsaye, bai taɓa ƙalubale, bai taɓa kama wani ce je gidan yari ba, ko ya buge wani, ko ya yi mi, ko ya duk abun da annan ko wani abu. Amma tun da hake ka taɓa jin sanata ya yi magana Abdulaziz Yari mai da raddi? Saboda shi mutum ne Allah ya shi da haƙuri. To shi kuma Allah ya shi kuma mutum ne duniya wanda bai da haƙuri. To duk mutum wanda bai da haƙuri za ka gana da matsalar hulɗa. Lokacin da Marafa ya nan maganganu, ai ya dawo daga baya ya ce bai taɓa ganin mutumin kirki ba wanda a dattijo wanda bai magana biyu wurin Abdulaziz Yari. Wanda Zamfara har suna bai shi bashin wannan magana wanda ya shayi a 2018, 2019, cewa waɗannan maganganu da ya yi shi yanzu ya dawo ya wanke su, ko bai ce Abdulaziz Yari ya wanke shi ba. To ya dawo ya yi su, har yanzu Zamfara na bin Marafa wannan bashin na ita wannan magana da yi cewa Abdulaziz Yari mutumin banza ne, kaza kaza. Ya dawo kuma ya wanke shi. To me yayi da ya wanke shi?
Akwai
A to ai ba jam'iyyar PDP sun daɗe ma cikin ta ma. Misali wanda ni ga maka yanzu bai ayyana ba, amma shi jagoran siyasar gidan nashi ga baki ɗai kowa ya san alaƙar shi da shi gwamna mai ci yanzu na PDP. In kuma ƙarya ne zo ya ƙaryata. To idan akwai wanda ke magana cewa wai duk local government inda muka shiga yanzu guda biyar, wanda mun je Ƙaura, Birnin Magaji, Gusau, Tsafe, mun yi Bungudu, sura local government tara, mai cewa wai ba yaran Marafa ba ne ko kuma ba waɗanda ce za su tsaya APC ba ne, shi ya je ya tara taro ya gwada mana cewa su wane ne. Yanzu a bari maka misali da Ƙaura. Idan ka wanda ake ce ma Salmanu, sai wani ciyaman, wani wannan wanda ya na ga wata hira shekaran da shi ciyaman, sai yan social media guda biyu, babu wanda ya tsaya ya bi Marafa a wannan local government gabaki ɗaya cikin ward 11 da suke da su, da state exco da local government exco, wanda bai tsaya a APC ba. Da zan nema Marafa bisa da kulli ko yaran Marafa da kaga sun bashi shi ya bar su, ba su na bashi ba.
In na
Ma'ana tare ake a APC, ya ce ya bar APC, to kaga ya bar su kenan inda suke. Sai sun ka auna sun ga cewa to su abin da APC ta masu a jihar Zamfara sun gamsu da shi. To ya za su yi? Sai sun kai wanda shi mai girma wakili dan agaji Zannan Bungudu, sun ga cewa to ya kamata ya zama jagoran su a ita waga jam'iyyar ta APC, saboda akwai uba bayan shugaban jam'iyya, bayan kuma jagoran jam'iyya Sule Aziz Yari da shi Matawalle, to akwai uba wanda kamata ya zai maka uba. To shine wannan dalili wanda yana so wani jam'iyyar APC ita ce wadda jam'iyya ta mashi uwa, ta mishi uba, ta mishi riga. Saboda lokacin da muna ANPP a 2011 an zaɓe shi a ANPP, wanda a zaɓe ne na biyu 2015 an zaɓe shi a jam'iyyar APC. To wanda ya bayyana cewa ya bar jam'iyyar APC saboda babu taimako, babu kulawa. Wannan mu kuma gwargwaron hali mun riga mun san cewa shi wannan mai gida namu jam'iyyar APC ta mishi riga, ta mishi wando. Dalili na shine lokacin da mai girma Sanata kawai da sha hudi a 2011, wanda duk masu bibi da siyasar jihar Zamfara a wannan lokaci sun sai ko da hito takara yana takara ne a jam'iyyar PDP. To wannan lokaci jam'iyyar APC ta ce, ANPP ta ce zo mu yi maka adalci, mu mu baka. To duk wanda ya baka irin wannan kujera wanda an ga tsaye da ke takarar sanata, ka ce Allah ya baka, to bai kamata ka ce wai wannan kana iya watsa mishi ƙasa ga ido ba. Zuwa 80 na jam'iyyar APC a jihar Zamfara shi ya riƙe da ita da mutuncin ta da darajarta. Bayan jagora Abdulaziz Yari, in ka ebe Abdulaziz Yari, ka ebe mai girma minista Mutawallan Maradun, ina ganin Zanna bai da na uku a jihar Zamfara wurin kawo ci gaba. Zanna na da ilimi. Zanna ayyukan da yayi, wallahi akwai ayyukan da yayi a jihar wanda ko gwamnatin jihar Zamfara mai ci yanzu bata yi su ba. Yanzu irin mutum wanda kun ga tura kwamanda a garin Ƙauren Namoda a by election, wanda tarihin jihar Zamfara ba a taɓa samun wata jam'iyya ta adawa ta yi winning by election ba sai lokacin Abdulmalik Zanna, wanda kana ganin garuruwan ne ya tare fa. Kuma inda ya tare garuruwan, aikin da Zanna ya na masallatayya, ni gabana ya ba da masallaci, kila gyaran masallaci ya kai masallaci 10, ya ba da tallahi na makabartu a wannan yankin wanda ban san iyakar su ba. To yanzu irin mutane ke cewa bai cancanta ba, shi me ya cancanta? Shi shekarun shi abba su kai ba. Ina da yaƙini kila ko da mai girma gwamnan farko Sanata Ahmad Yarima Bakura ya zama gwamna a 1999 bai kai shekarun Zanna na yanzu ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Sunana Comrade Honorable Kafilu Abdullahi Banki, shugaban ƙungiyar Zannan Bungudu Media Consultant ta jihar Zamfara.
A kusan a duk wanda ke bibiyan wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV, kusan ba wannan ne karon farko da Ka taɓa ziyarta wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba.
Wannan gaskiya.
Mun sani cewa akai akai kakan shigo wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV, inda muke tattauna da kai musamman akan al'amura na shahi a siyasa, siyasa ma a jam'iyyar ku ta APC.
APC.
A wanda kuma yawanci kakan shigo ne ka kare mai gidanka Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau. Wanda tun bayan da ya bar jam'iyyar APC ba mu taɓa ganin ka halarci wannan gidan TV namu ba, sai dai mukan ganka wuraren taruka wanda kuma kakan yi maganganu na siyasa wanda ke nuna ga alama har yanzu kana a jam'iyyar APC. Ya aka yi aka haihu a ragaya?
To, kamar yadda ka yi magana akan tsohon mai gidanmu Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa CON. Masu kallon mu da kai kanka matsayin ka na ɗan jarida, a watannin gada suka wuce, wata 1 zuwa 2, kun ga shi wannan tsohon mai gida namu Sanata Marafa ya ayyana ficewar shi daga jam'iyyar APC, wadda yana cewa na jam'iyyar APC ita ce wadda jam'iyya ta mashi uwa ta mishi uba ta mishi riga, saboda lokacin da muna ANPP a 2011 an zaɓe shi a ANPP, wanda a zaɓe na biyu 2015 an zaɓe shi a jam'iyyar APC. To wanda ya bayyana cewa ya bar jam'iyyar APC saboda babu taimako, babu kulawa. Wannan mu kuma gwargwaron hali mun riga mun san cewa shi wannan mai gida namu jam'iyyar APC ta mishi riga ta mishi wando. Dalili na shine lokacin da mai girma Sanata kawai da sha huɗu a 2011, wanda duk masu bibi da siyasar jihar Zamfara a wannan lokaci sun san cewa ko da ya hito takara yana takara ne a jam'iyyar PDP. To wannan lokaci jam'iyyar APC ta ce, ANPP ta ce, zo mu yi maka adalci, mu mu baka. To duk wanda ya baka irin wannan kujera wanda har an ka tsaye da ke takarar sanata, ka ce Allah ya baka, to bai kamata ka ce wai wannan kana iya watsa mishi ƙasa ga ido ba. A la ayyi halin, a kullum ana son mutum ya kasance mutum mai lissafi da kuma hangen nesa da inda an ka fito. Duk baka tunanin inda an ka fito, to zaka ci gaba da abubuwa da ba su kamata ba. Ma'ana duk lokacin akwai mutane da dama waɗanda sun cancanta a tsaye da su takarar sanata, amma an ka dibi irin wahala da gwagwarmaya da jam'iyyar PDP wadda yake a wancan lokacin, an ka zo an ka kira shi an ka ce mishi an ba shi wannan kujerar. A zaɓe na biyu, idan mai girma sanata bai mance ba, an kai ruwa rana ƙwarai da gaske a presidential lot, inda mataimakin shugaban ƙasa, inda mutane esco majority sun nuna cewa ba za su yi Sanata Marafa. Wanda mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar ya taka rawar gani ƙwarai da gaske wurin ƙara tsaye da mai girma Sanata Marafa. Wanda ban mancewa, Sanata Marafa ya kira wai Abdulaziz Yari ya kira mai girma tsohon mataimakin gwamna Malam Wakala a wancan lokaci, yaka ce mai kaje duk da za a yi esco nan su zaɓi Sanata Marafa, idan ba su zaɓe shi ba to akwai yiwuwar an shi kujerar kayan bashi, saboda me ya wahala. Sun kaje sun kai duk abun da suke yi a wannan lokaci har Allah ya sa an ka ba Marafa wannan takara kuma ya zo mun kai nasara. Zaka ji mutane da dama suna ta kun baki akan cewa wai Sanata Marafa APC ta mishi alci. Ni abun da nake tunani ko kuma naka kallo ma wanda shine gaskiya, duk mafi yawan wanda ke wannan maganganun ba su ma san waye Sanata Marafa ba. Dalilin nan da yasa nace maka haka, duk ƴan taraɗi ne waɗanda sai bayan ya zama sanata sun ka san shi ma. Ma'ana babu wanda ya zaɓe shi lokacin da ya ci wa'annan kujeru. Duk gidan duk wanda zaka ja wannan magana, mafi yawa 95% duk ba su san da wannan tsari ba, inda an kai to da inda za a. To shi yasa idan zai ce shi an mishi butulci ko an ci amana shi ko an ƙi taimako ne, to su ma za su ɗauka da gaske ne. Amma duk wanda tare da Marafa a wannan lokacin, bayan zaman shi kwamishina, a lokacin da an ka jawo shi an ka tsare shi takarar, shi ya san cewa jam'iyyar APC da mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar sun yi taka rawa muhimmiya kusan kashi 90 na zaman shi sanata ta na farko da ma na biyu kacokan. To mu abin da a matsayin mu, kamar da ka tambaya, shine mu matsayin mu ita ce jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC kuma mun tsaya ta ne saboda mu mun san abun da ta yi muna, ta muna riga ta muna wando wasu mu, kuma mun tsaya ta kacokan saboda mai girma wakilin Maru da Bungudu dan agaji Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, bisa ga irin kulawa da yake ba al'umma da taimako akai-akai, wanda a gidan namu ina da yaƙini kashi 99 babu wanda Zanna bai taimaka ba. To mu muka ga cewa wannan taimako da yi ya kamata a ce mu mara mishi baya. Kuma a lokacin da ya taimake mu ba lokacin da yake wakilin mu ba ne, bai wakiltar mu, yana wakiltar Maru da Bungudu. Wanda ina ƙara gaya maka, babu gidan Sanata Marafa mutum guda wanda zaka iya wanda wallahi Zanna bai taimake shi. In ko ka gan shi to bai da rabo ne ko kuma Allah bai samu. Amma dai majority na wayannan gidan ni na sani, kuma su sun sani, kuma kowa ya sani mai girma Zannan Bungudu yayi abin da ya kamata.
Wannan ya tabbatar da zargin da aka yi kenan cewa a tun kafin Sanata Marafa ya bar jam'iyyar APC, Zanna na yawan ziyarta ta yi. Kenan da wannan dama ya unhwani ya kwashe mai yara.
Ba wannan ba ne. Mai girma Zannan Bungudu, bari in dan baka wani labari wanda ban taɓa ba wani ba. A wagga shekarar da ta wuce, wa yau shekara guda wanga watan, na taɓa haɗuwa da mai girma Zanna a Kaduna, wanda wani sha'ani ya haɗa mu ba na siyasa ba, inda ciki Zanna ya min maganganu guda uku. Yana gaya min cewa shi bai da faɗa tsakanin da Marafa, amma bai san me yasa Wasu ke za suna maganganu cewa Sanata Marafa na an san mai yara ko yana mi ko yana mi. Amma da abin da ke so ya gaya min, ni Kafilu ina gaya maka cewa Allah duk yadda za a yi ka riƙe mai gidanka Sanata Marafa. Ni ce mai to naji, amma ba magana siyasa ta kawo ba. Yace ya yarda. Yace mai wallahi Kafilu, akai akai, sati ɗaya, sati biyu, uku ina haɗuwa da Sanata Marafa. Wani lokaci zan je gidan shi ma mu yi mu'amala, mu ci abinci, mu yi duk abin da za a yi in hita. To mutane na diban wannan sai su kama tunanin cewa kamar ina an san mai yara ko mai kusanci. Ce ni Allah ya min kyauta, lokacin da ka gaban kyauta to Allah bai bani dama abin da nake bayarwa ba. Amma yanzu duk abin da Allah ya ban, ina ƙara gaya muku, ko da siyasa ko ba da siyasa ba, zan yi ƙoƙari in kashe shi ga al'umma domin in taimaki al'umma. Zanna ya min wannan wasiyar, na daɗe wannan wasiyar ina kallon ta. Wanda na gaya mai magana guda, nace mai girma Zanna, a sanata da ba haka yake ba, amma yaran gidan shi suna da wani issue. Abin da a matsala yaran Zanna shi, yaran Marafa shine su ala ayi halin a kullum ba su son su ga kai hulɗa da kowa duniya in ba shi Marafan ba. To duk lokacin zaka wannan za a kira ka munafiki. Bayan kuma gidan har jagoran gidan gabaki ɗai shi Suraji Mai Katako da suka magana, har shi yana hulɗa da mutane. Yanzu nan duk ba sun ce sun ayyana hita su jam'iyyar APC, ba su je PDP ba, amma shi ya san mun san abin da tsakanin da gwamnan PDP yanzu haka, wanda babu wanda bai sani ba, abun buɗe yake. To babu inda zan nema Marafa bisa da kulli ko yaran Marafa da haka sun bar shi.
In na
shi ya bar su, ba su na bar shi ba. Ma'ana tare ake a APC, ya ce ya bar APC, to kaga ya bar su kenan inda suke. Sai sun ka auna sun ga cewa to su abin da APC ta masu a jihar Zamfara sun gamsu da shi. To ya za su yi? Sai sun kai wanda shi mai girma wakili dan agaji Zannan Mangudu, sun ga cewa to ya kamata ya zama jagoran su a ita waga jam'iyyar ta APC, saboda akwai uba bayan shugaban jam'iyya, bayan kuma jagoran jam'iyya Sula Aziz Yari da shi Matawalle, to akwai uba wanda kamata ya zai maka uba. To shine wannan dalili.
Da kenan kuna zargin akwai raɗe raɗin shi Marafa zai shiga jam'iyyar PDP?
A to ai ba jam'iyyar PDP sun daɗe ma cikin ta ma. Misali wanda ni ga maka yanzu bai ayyana ba, amma shi jagoran siyasar gidan nashi ga baki ɗai kowa ya san alaƙar shi da shi gwamna mai ci yanzu na PDP. In kuma ƙarya ne zo ya ƙaryata.
Amma kuma ta yaya za a yi mai gidansu zai takarar gwamna a kuma ya yi hulɗa da gwamna mai ci yanzu wanda za su ƙalu?
To takarar gwamna a jam'iyya ce takarar gwamna.
Wanda za su bayyana tun Jam'iyyu ƙanana suna
To ta ina? Bari Allah in haɗa maka wani abu kwara gwara in baka san shi ba. Shi yasa na ga maka mahi yawan mutanen da ke magana akan Marafa ba su ma san shi ba. Abun da yasa ga Marafa yayi tsaye a APC yanzu, ya ce yayi tsaye, jira ake a kira shi sulhu, a ce ya zo ya haƙuri, za a bashi kaza, za a bashi kaza, kila za a bashi sanata ko wata kujera ko me, sai ya ayyana ya yi reverse. Wanda wannan shi ba abu ba ne. Kana nan mutumin ga yazo babu irin abun da ba a gama da Abdulaziz Yari ba na ɓaci. Ban taɓa ganin mutum ɗan siyasa duniya wanda ya adda haƙuri ba irin Abdulaziz Yari. Babu abun da ba a gaya mishi ba wancan lokaci, amma yayi haƙuri, yayi tsaye, bai taɓa ƙalubale, bai taɓa kama wani ce je gidan yari ba, ko ya buge wani, ko ya yi mi, ko ya duk abun da annan ko wani abu. Amma tun da hake ka taɓa jin sanata yayi magana Abdulaziz Yari mai da raddi? Saboda shi mutum ne Allah ya shi da haƙuri. To shi kuma Allah ya shi kuma mutum ne duniya wanda bai da haƙuri. To duk mutum wanda bai da haƙuri za ka gana da matsalar hulɗa. Lokacin da Marafa ya nan maganganu, ai ya dawo daga baya ya ce bai taɓa ganin mutumin kirki ba wanda dattijo wanda bai magana biyu wurin Abdulaziz Yari, wanda Zamfara hayin suna bai shi bashin wannan magana wanda ya shayi a 2018, 2019, cewa waɗannan maganganu da ya yi shi yanzu ya dawo ya wanke su, ko bai ce Abdulaziz Yari ya wanke shi ba, to ya dawo ya yi su. Har yanzu Zamfara na bin Marafa wannan bashin na ita wannan magana da yi cewa Abdulaziz Yari mutumin banza ne, kaza kaza, ya dawo kuma ya wanke shi. To me yayi da ya wanke shi?
Akwai masu zargin cewa kuna shiga ƙananan hukumomi da yawa na jihar Zamfara. Kuna bayyana cewa kun yi zama tare da kuma a karɓar magoya bayan Sanata Marafa waɗanda a waɗancan ƙananan hukumomi. Wasu na bayyana cewa ƙarya ne, waɗannan mutane a asalin 'yan APC ne ko kuma mutanen ba mutanen Marafa ba ne.
To amsa a nan ka cokan kafin in ji ga ita magana shine wayanda suka ce mun je local government, ai local government 14 ce. Akwai amini na, mai gida na Shamsu Kasida, wanda shine jagoran gabaki ɗaya wayanda sun ka yadda cewa su tsaya APC daren dandam. Shine yake tuwa. Dalilin da yasa yake tuwa abu biyu ne. Duk sada abu suna gaya maka cewa za su tsaya wurinka kuma za su tsaya don kai, to ya kamata ka je ka gane da su, ka gano shin dawa da wane ne. Don tura da sun ka ce za su tsaya, to haƙƙin su ya wajabta gare ka. To idan akwai wanda ke magana cewa wai duk local government inda muka shiga yanzu guda biyar, wanda mun je Ƙaura, Birnin Magaji, Gusau, Tsafe, mun yi Bungudu, sura local government tara. Mai cewa wai ba yaran Marafa ba ne ko kuma ba waɗanda ce za su tsaya APC ba ne, shi ya je ya tara taro ya gwada mana cewa su wane ne. Yanzu a bari maka misali da Ƙaura. Idan ka wanda ake ce ma Salmanu, sai wani ciyaman, wani wannan wanda ya na ga wata hira shekaran da shi ciyaman, sai yan social media guda biyu, babu wanda ya tsaya ya bi Marafa a wannan local government gabaki ɗaya cikin ward 11 da suke da su, da state exco da local government exco, wanda bai tsaya a APC ba. Idan na ce ƙarya, in sun ce ƙarya nake, to su je su shirya irin wannan taron, sai su gayyato wasu mutane Waɗanda suke tunanin nasu ne sai su gwadi ma duniya. Duk wanda ya zo zai ayyana kai ne, za mu ce ya faɗi ma duniya meye sunan shi kuma meye muƙamin shi. Duk aikin da an kai na jam'iyya a 2019 wanda a ta Marafa mu da mu an kai shi, babu wanda mun sani ba. Akwai local government da a wancan lokacin ma mu mutanen mu 'yan social media, dan mu da shi jagora mu Shamsu Kasida shine ya fara assasa 14 local government tour tun wancan lokacin na kafin a yi faɗan GH. Akwai local government da ko an ka zo babu mutane irin Ƙaura. Akwai da aka ce mai Ismail Salmanu Ƙaura, shine chairman ɗinmu na social media a garin Ƙaura ga wancan lokacin. Shi an kama chairman na Ƙaura na Marafa faction APC. In ka ji Zurmi, akwai Yakubu Muktar Zurmi, shi a chairman na Marafa social media a garin Zurmi, shine kuma an kama wancan lokacin. To haka mu mun kowa sanin mutanen kenan. To wanda ya ce ba haka ba, to ya je ya ɗauko su, sai shi ya zo ya yi. Wannan tour ga muna yi, mun yi ta ne saboda mi? Amana da mutane sun ka bamu cewa za su bi mu su tsaya a jam'iyyar APC, wanda jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Tukur Umar Ɗan Fulani, wanda sakataren shawara sun ayyana mana cewa duk abin da za a yi yanzu mu zama 'yan gida za a yi da mu. To ba za mu yadda mu kuma mu jawo wani mu zo mu bar shi ga hanya ba haka nan bai san ina yayi ba. To shi da dalilin ne yasa ga muna wannan tour, kuma duniya na gani, an ga mutanen da muka ansa. Wanda ya ce ƙarya ne sai ya zo da mutanen da an na ƙwarai janu'in, muna jiran shi.
Akwai wata ƙungiya da kun ka ƙirƙira mai suna a Zannan Bungudu Media Consultant. Ita wannan ƙungiya menene manufarta kuma ya ayyukanta suke?
Dalilin da yasa mun ka yi wannan ƙungiya shine abu biyu ne. Akwai ƙungiyoyi na social media kusan guda uku wanda sun ka aminta cewa ga lokacin suna siyasa gidan Sanata Marafa, amma sun aminta su dawo ga jagoranci shi Shamsu Kasida. Akwai ƙungiyar Mexa wadda take da Marafa Student Forum. Akwai ƙungiyar ita Marafa Social Media wanda shi El Hussein Bungudu, wanda a sakataren ƙungiyar yanzu yake jagoranta. Sai ƙungiyar mu kuma wadda mu riga da ma mun samu ta Zanna Media Consultant. To sai mu ga ya kamata mu yi, sai mu ga cewa shawara ya kamata mu haɗe waɗannan ƙungiyoyin guda uku don mu samu sauƙin aiki. Shi yasa muka wannan ƙungiya. Ma'ana ita wannan ƙungiya ita ce Abdulmalik Zubairu, shi mai girma Zanna Bungudu, wallahi kana ji na ce maka, wallahi ayyukan da yake yi na alheri musamman ga addini, wallahi ko shi bai san ya kaso ba. To aikin wannan ƙungiya shine za ta faɗakar da nuna mutane ga abubuwan da wannan bawan Allah yake yi, wanda har yanzu bai ayyana mutane cewa zai yi takara ba ko takara yake a yana yi na don mi, don damar da Allah ya bashi a jam'iyyar APC yake kuma ya riƙe mutanen jam'iyyar APC. To shine dalili mu kuma na wa'annan ayyukan da yake na masallatayya irin Damba, Mareri, wasu garuruwa ga su nan barkatai, asibiti, biyan scholarship ga ɗalibai, jawo ruwan sha, tayar ma wasu mutane da gidansu, lalura asibiti, babu wani abu wani inda Zanna bai tsakuro ba yi shi cikin al'umma. To aikin wannan ƙungiya ita ce za mu gaya mu a duniya tare da tallata manufofin shi mai girma Zanna cewa ga abubuwan da yake, al'umma ya kamata su ba wa gaban Allah dama ya karɓa kira domin ya zo ya takarar gwamnan jihar Zamfara, wanda muna da zato da yaƙini ga Allah subhanahu wataala insha Allah Allah zai bashi. Wannan shine dalili. Ƙungiyar ta ta'allaka ne ga baki ɗaya jihar Zamfara, wanda yanzu haka muna nan muna tsare-tsare wanda za mu yi tour a 14 local government, in ta kama ma har 147 da muke da su a jihar Zamfara. Muna da kwantoci da ma already yanzu abinda aikin muke ne ita wadda ƙungiya. To ƙungiya ce wadda take shi grand patron ɗinta shine mai girma Shamsu Kasida, wadda ni Kafilu Abdullahi Banki nake jagoranta, El Hussein Mangudo yake sakatare, da wasu mutane waɗanda azzarata a harkar social media. Muka ga ya kamata mu haɗa wannan don ba da gudunmawa ga jam'iyyar APC, ga jagoran jam'iyyar APC Abdullahi Zare da Matawalle, da shi kan shi cokan wanda muka yi ƙungiyar domin shi, Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda muka fatat Allah subhanahu wataala ya bashi kujerar gwamnan jihar Zamfara.
Mutane suna cewa Zannan Bungudu bai kai matsayin da zai iya takarar gwamna ba, kamata yayi dai ƙila zaɓe mai zuwa ya yi takara a ƙila sanata ko kuma mataimakin gwamna. Kai a matsayinka na zaman da ka yi da shi Zannan Bungudu, menene cancanta ta ko me kuka gani wanda kuka ganin cewa ya cancanta ƙila ya yi takarar gwamna duk da bai taɓa bayyana cewa zai yi takara ba?
To ka yi tambaya ka ba da amsa da kanka kai kai da kace cancanta. Wanda kyau na maganu ina ga ba san me ake ce ma cancanta ba. Mutum wanda zai yi reps su biyu a garin Maru da Bungudu, kuma ya zo yanzu kusan kashi 70 zuwa 80 na jam'iyyar APC a jihar Zamfara shi ya riƙe da ita da mutuncinta da darajarta, bayan jagora Abdullahi Zari. In ka ebe Abdullahi Zari, ka ebe mai girma minista Mutawallan Maradun, ina ganin Zanna bai da na uku a jihar Zamfara wurin kawo ci gaba. Zanna na da ilimi. Zanna ayyukan da yayi, wallahi akwai ayyukan da yayi a jihar wanda ko gwamnatin jihar Zamfara mai ci yanzu bata yi su ba. Yanzu irin mutum wanda kun ka tura kwamanda a garin Ƙauren Namoda a by election, wanda tarihin jihar Zamfara ba a taɓa samun wata jam'iyya ta adawa ta yi winning by election ba sai lokacin Abdulmalik Zanna, wanda kana ganin garuruwan ne ya tare fa, kuma inda ya tare garuruwan, aikin da Zanna ya na masallatayya, ni gabana ya bada masallaci, kila gyaran masallaci ya kai masallaci 10, ya bada tallahi na makabartu a wannan yankin wanda ban san iyakar su ba. To yanzu irin mutane ke cewa bai cancanta ba, shi me ya cancanta? Shi shekarun shi abba su kai ba, Ina da yaƙini kila ko da mai girma gwamnan farko, Sanata Ahmad Yarima Bakura, ya zama gwamna a 1999, bai kai shekarun Zanna na yanzu ba. Ina da wannan yaƙini. Zanna mutum ne mai ilimi, ya gwagwarmaya an gani, ya riƙe jam'iyya an gani, ya riƙe mutuncin jam'iyya an gani. Duk inda Zanna yake a jihar Zamfara da ma wajen jihar Zamfara, menene ke kariya? Mutuncin jam'iyyar shi ta APC. To yanzu idan ba wanga ba, shin wane ne za a kawo takara wani tunanin cewa cancanta? Shi meye ma cancanta wai? Mai biredi, na ga maka cewa Zannan Bungudu ko shi bai iya ƙayyade maka wasu ayyuka waɗanda ya a jihar. Wannan mu da ka biya mun san irin ayyukan. Yanzu bari maka misali, yanzu a gehen abin da shi harkar ɗalibai. Zanna yanzu abin da na buga lissafi, shekara ta biya kashe kuɗi sun kai naira miliyan 400 a yankin shi. Kana ji kana gani, a nan FUG an hakira za a jarabawa banda gobe ran Monday, cewa ɗiyan talakawa ba su biya kuɗin registration ba. Zan ne ci gaba ɗayan Zamfara biya musu naira miliyan 6 ne zuwa 8, zan ne biya musu. Wanda babu sector da bai taɓa ba. Kadiba ga addini, Zanna hajjira yake akan abin da ya shafi harka wanda ya shafi al'umma. Duk ko kai yanzu matsayin ka ɗan jarida ka kai ma Zanna Bungudu wani abu wanda bai shafi kanka ba kai kaɗai na al'umma, wallahi na da ƙini ko bai yi shi ba sai ya 50% na shi. To waye wanga cancanta yanzu? Ina kira ga jam'iyyar APC da jagororinta, mai daraja tsohon gwamna Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, da mai girman ministan tsaro, da shugabannin jam'iyya, da shugaban jam'iyyar mu na jihar Zamfara shi ko Ɗan Fulani, kada su bari Allah mu koma a gidan jiya. A tsaya a yi abun da ya kamata. Menene ya kamata? A ba mutum mai nagarta irin Zanna, wanda shine al'umma ke so, wanda Zanna bi iznillahi ta'ala idan aka kai Zannan Bungudu takara, ba a kai ƙarfe 10 na safe, za a fara taro ƙarfe ta zaɓe ƙarfe 8. Ina da yaƙini zuwa ƙarfe 10 Zanna situation room ya nuna cewa Zanna ya ci zaɓe.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.